ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Al'adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi babi na 80, babi na 480, hadisi mai lamba ta 1049, darasi na 163. Babun man kariha taslim al-khassa. Muna 16 ga watan 7 2021, 6 ga watan 12 1442. Babun man kariha taslim al-khassa, babi mai magana akan wanda ya ƙi ka ware wani mutum shi kaɗai ka ce shi za ka ba sallama, alhalin a cikin jama'a ne. حدثنا أبو نعيم عن بشير بن سلمان عن يسار أبي الحكم عن طارق قال: كنا عند عبد الله جلوسا. Yace mun kasance muna zaune a wajen Abdullahi dan Mas'ud. Faja'a azinuhu, sai mai sanar da shi lokacin sallah ya zo. Faƙala, sai ce: qad qamatis salatu, ya ce an tada sallah. Faƙama wa ƙumna ma'ahu, sai tashi ya tafi masallaci, mu ma muka bi shi. Fadkhalnal masjida, sai muka shiga masallaci gaba ɗaya. Fara'an nasa ruku'an, sai ga mutane sun yi ruku'u fi muqaddamil masjidi, a can gaban masallaci. Fakabbara wa raka'a, sai yayi wato kabbara, yayi ruku'u daga nan inda yake. Wa mashaina wa fa'alna mithla ma fa'ala, mu ma sai muka yi wato yadda yayi, mu ma muka aikata irin abin da ya aikata, ma'ana ba su kai sahu ba suka yi ruku'u. Fa mara rajulun musri'un, sai wani mutum ya wuce da gaggawa. Fa qala, sai ya ce: alaikum assalamu ya Aba Abdurrahman. Fa qala: sadaqa Allahu wa ballaga rasuluhu. Sai ya ce Allah ya yi gaskiya kuma annabi ya isar. Falamma sallaina raja'a, bayan mun gama sallah sai ya koma gida. Fawalaja ala ahlihi, ya shiga cikin gidansa. Alwuluj yana nufin shiga. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Wa jalasna fi makanina, sai muka zauna a inda muke zaune. Nan taziruhu hatta ya kharuja, muna sauraron ya fito. Faqala ba'duna li ba'din, sai shashin mu suka ce mashashi: ayyukum yas'aluhu? To yanzu in ya fito, wa zai tambaye shi wannan mas'alar? Qala Tariqun: ana as'aluhu. Ce ni ku ban mun tambayar. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi. Faqala anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, sai ce: gafarta malam, mun ji ka ce sadaqallahu wa ballaga rasuluhu, to me ya faru ka faɗi wannan jimlar? Qala, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: baina yadai sa'ati, idan alkiyama ta kusa tashi za ku ga abubuwan mamaki. Taslimul khassati, ba a maka sallama sai an san ka.
Ko sai kana da abin da za a yi maka sallamar. Wa fushuwu tijarati, sannan ko ina zai zama kasuwa, duk wanda ya buge gidansa sai ya kanti ko ya shago. Hatta tu'inal mar'atu zawjaha ala tijarati, har sai ka ga mace tana taimakawa mijinta a wajen kasuwanci. Duk sun zama 'yan kasuwa, an bazama kasuwa, an bazama nema. Dalili, komai yanzu ba a yi da kai sai kana da kuɗi. Shi yasa kowa ya bazama, aka haukace, aka tafi neman kuɗi ko ta wace hanya, yaki halal yaki haram. Wa qatawul arham, idan alkiyama ta kusa tashi za a yanke zumunta. Ga ɗan uwanka amma ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. In kaga ana zumunta da kai, kana da wani abin bayarwa ne ko kana da abin karɓa. Zumunta, me za ka bayar ko me za ka je ka karɓo. Wa fushuwul qalami, sannan rubutu zai yawa, kowa rubutu yake. Mutum ya rubuta kafirci, ya rubuta musulunci, a rubuta bid'a, a rubuta komai, rubuta ake. Alƙalami ya shiga hannun wawaye, ya shiga hannun marasa mutunci, komai rubuta ake, musamman yanzu da aka samu social media. Wa zuhuru shahadatu bizur, da ko bayyana shaidar zir, abinda baka sani baka ba da shaida akai, ko a kotu, ko a wajen shari'a, ko a cikin jama'a, ka ce na sani alhalin baka sani ba, ko baka sani ba ka ce ka sani, ko baka zama shaida akai baka je ka ba da shaida ƙarya. Wa kitmanu shahadatul haqqi, da kuma ɓoye shaidar gaskiya. Mutum ya san yana da shaida ta gaskiya da zai faɗa ko ya bayyana da za ta warware matsala, ya ƙi, ya bar mutane a cikin duhu. To waɗannan alamomi ne daga cikin maƙil na alamomi sama da 160 da wani abu da suka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa in alƙiyama ta kusa tashi. Mahallin shahid shine taslimul khassa, wato ba a maka sallama sai an san ka. Haka wani hadisi yana nuna mana cewa mutanen farko sun fi daraja, sun fi kima, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Sannan kuma wato dalili ne wannan hadisi akan cewa zamani zai lalace, wato yanayi kenan na al'umma. An ce zamani ana nufin mutanen. Shi zamani yana nan a cikin zamani, Allah ke gudanar da shi, amma yanayin mutanen ne yake gurɓacewa. Nu'ibu zamanana wala aibu fina wa laysa li zamanina aibun siwana. Wanda ya ce muna aibata zamaninmu, amma aibin mu muke aikatawa. Zamaninmu ba shi da wani aibi in ba mu ba. قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Wai wane musulunci ya fi alheri? Wace ɗabi'a ce a musulunci ta fi kyau? Ƙala: tut'imu ta'ama, ka ci da mutane abinci. Ci da abinci hanya uku ce: ka ba mutum dafaffen abinci, ka ba mutum ɗanyen abinci, ka kuma ba shi sana'ar da zai samu abinci. Duk wannan in kai ka ciyar da mutum abinci. Ka koya mutum sana'a, ai ya fi ma ka ba shi abincin. An ce ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka dinga kamo kifin kana ba shi. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyin ciyarwa: ka ba mutum ɗanye, ka ba mutum dafaffe, ka kuma koya masa sana'a ko aikin yi da zai samu abin da zai ci ya sha ya kuma kare mutuncinsa. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ka dinga yin sallama wa mutum ko ka san shi ko baka san shi ba. Shine Malam Khattabi yake cewa a cikin wannan hadisi akwai gyara zamantakewa na al'umma da kuma buɗe ƙofar fahimtar juna, don mumine su zama 'yan uwan juna masu ƙaunar juna. Idan za ka wa mutum sallama ko baka san shi ba, sai ka ga daga nan kun saba, ai muna sallama, yana mun sallama. Babun kaifa nazalat ayatul hijabi, yaya ayar hijabi ta sauka. Da can haka ake zaune, mata da maza a cakuɗe ake, ba a raba ba, ba a yi dokokin da za su nisanta maza daga mata ko su nisanta mata daga maza ba, ba a yi dokokin da za su sa tsari ba. Haka ake shiga kowane gida, sai da musulunci ya zo ya gyara.
Ko musulunci ya bi mutane matakai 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 wajen gyara. Shi yasa idan wata ƙadiyya ta faru, sai a ce ta faru ne a wane zamani, kafin aya kaza ta sauka ko bayan aya kaza ta sauka. Don baka gane bambancin abin da ya faru a farko da wanda ya faru a ƙarshe ba, to za ka yi ta hautsina musulunci ba tare da ka fahimce shi ba. Yanzu duk abin da ake yi kafin a haramta shi, me asalinsa? Halal, har sai nassi ya sauka ya haramta. Haka kuma duk abin da ba a yi, asalinsa na ibada ba a yi har sai nassi ya sa a yi. Da haka wannan ka'ida guda biyu, in mutum ya gane ta ya huta. Al'aslu fil ibada alhazar wa tawaqquf hatta yasbuta dalilu. Asalin ibada ba a yi sai an ga nassi ƙarara. Wal aslu fil ada al ibaha hatta yasbuta dalilu ala nahyi. Asalin komai kuma da ake yi na al'ada, asalinsa halal ne sai nassi ya sauka ya haramta. Da haka ada da ibada, ibada abin da kake dan ka bauta wa Allah da shi, ka samu yardarsa, ka samu ƙaunarsa, ka kauce ma wuta, ka shiga aljanna, shi ake kira ibada. Shi kuma ada abubuwan yau da gobe, ka kunna fanka saboda ka ji iska, ko ka sa agogo don ka ga lokaci, ka kunna fitila don ka ga haske, ka sa sifika don murya ka ta yi nisa, ada kenan. Wannan duk ba ibada ba ne, al'ada ce. To bambancin al'ada, to wannan asalinsa halal ne sai nassi ya zo ya ce ka asa. Shi kuma ibada asalinsa ba a yi sai nassi ya ce a yi. Kenan a wajen ibada ana jiran nassi ya tabbata ya ce a yi. A wajen al'ada kuma ana so nassi ya tabbata ya hana. Shi ba a hana ta sai da nassi, wani ko ba a yin ta sai da nassi. Ibada ba a yin ta sai da nassi, al'ada ba a hana ta sai da nassi. Haka duk abin da ya zo mana na zamani sai mu karɓe shi, sai wanda ya ci karo da nassi. Duk abin da bai ci karo da nassi ba sai mu karɓa. Haka mun karɓi sifika, mun karɓi kyamara, mun karɓi lars, mun karɓi agogo, mun karɓi gilas, mun karɓi fitila, mun karɓi fanka, mun karɓi AC, mun karɓi mota. So da duk waɗannan al'ada ce. Dalili, da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna amfani da ita, kuma amfanin iri ɗaya, ka hau kai sauri. Muna zamani da yake da abu uku. Zamanin nan abu uku ne ya bambanta shi da sauran zamunna. Na farko, ittisal, communication. Na biyu, sur'a, zamanin sauri ne. Na uku, kashful aura, komai tsirara ne. Muna zamanin tsirara, an mai da komai kyamara don a ga tsiraicin mutane. Agogo kyamara, link kyamara, zobe kyamara, biro kyamara, glass kyamara, na waya kyamara, abin nan fanka an sa kyamara, kwai an sa kyamara. To akwai ma wacce ake sa wani ɗauna ɗan adas da ake sa a cikin ido, kamar sitika ce, ita ma kuma tana ita wannan abin nan ɗauka take tana turawa wani, ba memory a cikinta. Abin nan ake ɗaukanta ake ta wireless, eh, tana ɗauka tana turawa. Saboda haka maɓalli duk ya zama kyamara saboda a ga tsiraicin mutane. Bisa yanzu mutum ko ina zai shiga, ko me zai faɗa, ko me zai yi, sai ya taka tsantsan. To wannan ne yasa sur'a, ittisal da kashful aura, komai a fili yake. In ka tura wasiƙa ko ka yi rubutu ko ka tura bidiyo ko ka karɓa, kai ko ka goge wayarka gaba ɗaya, za a iya dawo da duk abin da ka goge. Yasa wasu ke gan ka gama amfani da kwamfuta ko waya, kawai ka babbake ta, kawai ka faffasa ta. Amma in dai ka ba wani, zai iya dawo da duk abin da ka yi da wayar. Kuma yanzu wani zai iya buɗe wani application, kana gidanka kana harkokinka, shi kuma yana ganin duk abin da ke cikin wayarka yana gani. Zira na wani ya tura wani abu ya ce akwai wani ɗan guri a cikin Facebook, kowa ya je ya rufe, in ba haka ba account number ka ana gani ta nan. Saboda haka tsirara kake, kana ka sa wani pattern, ka sa wani a password, ka sa wani, duk iska ne, wani yana shiga yana ganin me kake yi. Wata rana taɓa samun rigima tsakanin miji da mata, aka je Aka kai wayarta aka binciko abin da ta yi wata 3 a cikin wayar. Tesis ɗin da ta tura, bidiyo, audio, duk sai ga su an dawo da su kamar lahira. Wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Tana musu ban yi kaza ban yi kaza ba, sai a danna audio sai ta ji hello ni ne fa wance, a ce ka ganta ita ce kuwa, sai kuma ta shiru. To kun ga yanzu sai mutum ya yi taka tsantsan. Kaka ce ai ni ban ga kyamara ba, ba sai ka ganta ba. Za a iya ɓoye ta inda ba za ka ganta ba. Da haka yanzu duk fasikai sai sun taka kansu ruwa, sai ka ji mace ta maka waya, malam wane ya fasikanci da ni kuma ina da bidiyon. Sai ta yi kilif ta tura masa, to kai ba ni kaza ko in saki. Sai ta karɓa kuɗi a hannunsa. Wacce za ta zo duk yadda za ta yi ta yaudare ka sai ta yaudare ka, so take ku shiga ɗaki ka kwaɓa wando, kana kwaɓa wando sai ta ɗauki tsiraicinka. In kuma kana ga an yi a ɓoye, ashe a gindin kyamara kai. Da haka yanzu kowa ya ja wandonsa sama. Ittaqillah haisu ma kunta. To ba kana fasikancin ka daina. Yawwa. Babun kaifa nazalat ayatul hijab. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أنس رضي الله عنه أنه كان ابن 10 سنين، كان ابن 10 سنين. Lokacin Anas yana ɗan shekara 10, maƙadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabato Madina, Anas yana ɗan shekara 10. Fa kunna ummahati, ya ce iyayena mata sun kasance yuwaqqi wannani, suna wato umarta ta ala hidimatihi ne wa Annabi hidima, suna koya min yadda zan masa hidima. Ka san in ya ka tura yaro wajen manya sai ka ce kai kakka dinga surutu, kakka dinga hayaniya, ka nutsu, sannan kuma kada ka ga wani abu ka fita waje ka faɗa, kakka ga wani abu a waje ka shiga ciki. An ce in ka shiga cikin gidan mutane ka kula da idanka, in ka fito kuma ka kula da bakinka, in ka shiga ka kula da idanka, in ka fito ka kuma kula da bakinka, kakka ce komai me ka gani a gidan ba ruwanka. Don mutum ya haka sai a daɗe ana tafiya da shi. Sai ki to sun koya min dabarun zama da manya. Fakadamtuhu 10 sinina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na masa hidima tsawon shekara 10. Wa tuwafiya wa ana ibnu 20, ya koma ga Allah ina dan 20. Fa kuntu a'laman nasu bi sha'anil hijab. Da haka Anas ya ce ni na kowa sanin harkar ya aka saukar da hijabi, kafin hijabin da bayan hijabin, ni na san bodar hijabi kafin hijabi da bayan hijabi. Fakana awwalu ma nazala mabtana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahsh. Yace farkon saukar hijabi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Zainab binti Jahsh, ita ce Allah ya ɗauro aurenta daga sama. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna alimun harajun fi azwaj adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Wata al'ada ce Allah yake so ya rushe. Al'ada shine ka tsinci yaro akan hanya sai ka zo ka rubuta takarda cewa ya zama ɗanka na jini, zaka gaje shi zai gaje ka. Tabanni, adoption suke kiransa ko? Shine adoption ko? Ka mai da ɗan wani naka haka kawai ya zama gadon ka, komai kai masa wasiya da komai da komai. To haka ake. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya mayar da Zaidu bin Harisa ɗansa akan yadda Larabawa suka saba, tunda mun ce asalin abu in ba a haramta shi ba ana yi, har sai nasi ya zo ya ce a daina. To nasi bai ce a daina ba, kuma abu ne mai kyau, ka taimaki yaron ka kuma shigo da shi cikin family ɗinka. To sai Allah ta'ala yake son ya hana wannan, yake son ya hana wannan. To shi Zaidu bin Harisa Annabi ya riƙe shi sallallahu alaihi wasallam. Asalinsa hari aka kai garinsu, ana faɗa na maguzawa, aka kamo shi a matsayin bawa. Da aka kamo shi a matsayin bawa sai aka zo kasuwa aka siyar da shi. Da aka zo kasuwa aka siyar da shi, sai wani ɗan uwan na Khadija ya siye shi. Shi kuma da ya siya sai ya ba na Khadija, ita kuma Khadija sai ta ba Annabi, shi kuma Annabi sai ya yanta shi, sai ya riƙe shi a matsayin ɗan gida.
To shi gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka gane bambancin tsakanin mai wanke-wanke da ɗan gida, da mai shara da ɗan gida, duk irin mu'amala ɗaya ake musu. So da haka sai mahaifinsa shi kuma yana ta neman sa dan ya ji labarin bai mutu ba. Sai wani baffansa ya zo maka, sai suka arba da shi Zaidu bin Harisa. Sai je gaya mahaifinsa, ai na ga ɗanka. To shine mahaifin ya ɗauko dukiya ya zo ya ce da Allah yana so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alfarma, ga dukiya zai fanshi ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba a fansa a gidan nan, kawai ka je ka ɗau ɗanka ku tafi. Da ya zo ya ce ma Zaidu bin Harisa, to kai za mu tafi gida. Zaidu ya ce a'a, ba inda za ni. Ya ce Zaidu, za ka fifita zaman gidan bare akan zaman gidanku? Ya ce ba a bare nake a nan ba, na ma fi ɗan gidan, wannan gidan ba bare. Baban sai ce to tun da ka fifita zamanka a gidan nan, to lalle akwai alherin da ka gani, da haka ni ma na amince ka ci gaba da zama, ma dinga ziyartar juna. To wannan abin da Zaidu ya na fifita manzon Allah akan mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya kama hannunsa ya zo gindin Ka'aba ya ce jama'a ku shaida, Zaidu ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. Daga nan sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. Sai Annabi ya masa aure sallallahu alaihi wasallama, ya aura masa Umma Aiman Albarakatul Habashiyya. Ita kuma Umma Aiman, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaje ta ne daga mahaifinsa Abdullahi da ya rasu tun yana ciki. Sai ya aura ma Zaidu bin Harisa ita, sai suka haifi Usama. To da yake Umma Aiman yar gida ce, Zaidu bin Harisa ɗan gida ne, kuma sun haifi ɗan gida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙaunar Usama. Kuma dama gashi ‘ya'yansa maza duk Allah ya musu cikawa, sai zama ya riƙe Usama a matsayin kamar ɗansa. To sai kuma Zainab bintu Jahash take son za ta yi aure, sai Annabi ya ce ta auri Zaidu. Ita kuma ba Ƙuraishiya ce, sai take ga ai ta masa yawa, ya mata kuma kaɗan. Kasa akwai matar da ta kalle ka sai ta yi ma farashi cewa wannan ai ko mai gadin gidanmu ma ko mai wanke-wanken gidanmu bai cancanta ya aura ba balle ni. Akwai wanda za ga ya wulaƙanta mace, wata kuma ta wulaƙanta namiji, cewa bai isa ba, bai kai ba matsayinsa. Kai ai ba ma ajinmu ɗaya da kai ba, ai ba ma ajinsu ɗaya ba. Haka ja ka ji ana cewa wai ba ajinsu ɗaya ba, ko a aji nawa take shi, a aji nawa yake, Allahu alam. Kuma ajin wanne ne na gaba, wanne ne na baba, wanda ya sani. To sai ya zama an yi auren, amma auren biyayya ce kawai, amma gaskiya zai bai mata ba, ta ɓoye kawai, sai ta dinga wahalar da shi kullum rigima. Ka san mace in ba ta son ka kuma ta yadda aka yi auren, to za ka ɗanɗana kuɗa ka ba. Ba dai an yi ba, an ce za ka kai waye gindin harawa, amma ba za ka tilasta shi ya ci ba, ko gindin kogi ne, za ka iya kai jaki ne ko doki ne, yauwa, amma ba dole kuma ya sha ba. Za ka iya jansa ka kai shi. To za ka iya aurar da ita in ba ta so, amma za ta fito da mutum abu, kai ta kyautata mata tana muna nama. Da ka kullum rigima ake, kullum kawo ƙarar ta yake. Sai Allah ya wahayi ya ce wannan auren zai rabu kuma kai za ka aure ta. Wannan abin yana da nauyi. Yadda al'ada ta bazu cewa wane ɗanka ne kuma a ce ya saki mata ka aura, da nauyi. To amma shi Allah ta'ala ba ruwansa da nauyin al'adarku. Al'adarku ko mu yanzu zan baka misalin abu huɗu da asalin su halal ne amma suna da nauyi. Idan ƙaninka ya saki mata za ka aura? Idan wanka ya saki mata za ka aura? Idan ƙanin babanka ko wan babanka ko wan babanka ko ƙanin babanka ko ƙanin babanka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya uba ko uwa ɗaya uba ɗaya, in ya saki mace za ka aura? Saboda me? Amma a musulunci ba haram ba ne. Wanda kawai zai saki mace ba za ka aura ba a duniya daga babanka sai ɗanka. Ɗan da ka haifa da babanka da ya haife ka, su kaɗai Allah ya kawo nassin haramun ne ka auri matar babanka ko kuma baba ya auri matar ɗansa. In ba wannan ba, wani ƙanin babanka, wani wan babanka ya gama ka saki ba ka so shi sai ya aure, ko shi ƙanin baban naka ya saki sai ka aure. Sannan abokinka na kusa dab wanda kuka saba da shi ya saki matarsa ka aura, ko maƙocinka. Amma asalin wannan, asalinsa a shari'a halal ne, Amma ba a yi saboda nauyin da ake jin zai iya haifar da wani abu, zai iya haifar da rigima, shi yasa sai aka bashi, ba dan a shari'a haram ba ne. Na? To wannan shine, to irin wannan ƙadiyya ce cewa ɗan da kai tabanninsa ka mai da shi ɗanka, alhalin ba haihuwarsa kai ba, ba kuma nono isha ba, balle a ce ɗan shayarwa ne ko ɗan haihuwa ne, ba ɗaya. To wannan yana da nauyi. To shi yasa ƙabiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bin su yana warware su. An yi kwamacala, ya tarar da kwamacala da yawa yake ta gyarawa. Yanzu misali, wani kawai yana ganin baiwa wani sai ya afka mata, ya mata ciki ta haihu, kuma sai wa ɗan uwansa wasiya cewa in na rasu ka je gidan wani ka ɗauko ɗan nan nawa ne, ni ne wa wannan mata ciki ta haihu, ɗan da ta haifa nawa ne, ka ɗauko min ɗana na karɓa. Ɗan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Ko bayan ya rasu sai ya je ya sallama ya ce akwai wani ɗa a gidan nan ƙaninku, to ɗan uwana ne ya zo ya yi zina da ita wannan matar ta cikin gidanku, wannan baiwar baban naku ta haife shi, da aka ku ba mu ɗanmu. Su kuma suka ce ba za mu bayar ba. Shi kuma ya ce wallahi sai an bashi. Kuma aka duba yaro aka ga kamar su ɗaya da wanda ya rasu, wanda ya wasiyar. Sai aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Audu bin Zam'ata, Audu bin Zam'ata shi kuma Saudatu bintu Zam'ata, mahaifin Saudatu ne mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mai baiwar da shi wancan dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo yayi wannan abu da ita. Sai aka tafi ƙara gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka mayar da magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar su ɗaya da wanda ya ce ɗan nasa ne, kwabo da kwabo kamar an tsaga kara. Sannan kuma gashi baiwar wannan ce ta haife shi, shi ko baya nan, shi ma ya rasu, balle shi kuma a ji nasa bayanin, shi bai kore shi ba, kuma a gidansa aka haife shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Ɗa na mata aure ne ko na kuyanga, mai kuyanga ko mai mata aure ɗansa ne. In kana da magana sai dai ka tafi kotu ka je kai li'ani, amma duk ɗan da matarka ta haifa ɗanka ne. In kana da tuhuma sai ka tafi kotu, in ba ka da tuhuma ka yi shiru kawai a tafi a haka, kamar su ɗaya da makocinka, amma ba matsala. Yawwa. To saboda haka sai ya zama, sai kuma ya kira Saudatu ya ce ihtajibi anhu, Sauda duk da ɗan uwanki ne, kada ku ƙara shiga ɗaki ke da shi ba tare da tsari ba, amma ɗan uwanki ne, amma ka ku shiga ɗaki da shi sai da tsari. Ya bawa uban, ba a ba shi wancan da ya zo yake riko a bashi ba, an bawa mai baiwar ko mai matar. Sannan kuma an ce kuma ‘yan uwansa in sa su yi mu'amala da shi su dinga mu'amala da shi da hijabi. Kaga har yanzu da ragowar runa a kaba kenan. To amma iya hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, kuma irin qadiya ta faru irin wannan hukuncin da za a yi kenan. To irin wannan ne. To shi kuma wannan kaga sai ya zama shi kuma Salim Maula Abi Huzaifa, shi Abu Huzaifa ya samu Salim yana yaro irin an wurgar da shi a hanya, sai ya ɗauke shi sai ya kawo matarsa. Ita kuma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba. Sai ce to ga ɗana miki, ɗan ɗaki ake kira ko? Sai ta riƙe shi, ya girma, ta rene shi har ya girma. Duk a zamanin jahiliya ta mai da shi ɗanta na haihuwa. Sai aya ta sauka ta ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai aka daina kiran Salim ibn Abi Huzaifa. Ita ko matar ta rene shi da in ta tsufa ya taimaka mata. Sai ta ce ya Rasulallah, ni na reni Salim, gashi har ya zama gwanin Qur'ani, yanzu kuma gashi aya ta sauka ta ce ba ɗana ba ne, da haka ba zai iya shigowa ya min hidima yadda yake min ada ba, to ya za a yi? Sai Annabi sai ya nuna mata ai dama ko ki haifi mutum ko ki sha da shi nono. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ya ce je ki ba shi nono. Ta ce matashi har da gemu? Ya ce har da gemu, ba shi nono. Wa Ummahatukum allati arda'anakum. So da haka shikenan ta je ta bashi nono. To ya aka ba da nonon? Wasu ka ce tatsowa ta yi ta bashi ya sha. Shikenan sai zama yanzu ana kiransa ɗanta na shayarwa, amma kuma rada'atul kabir ya shigo. Shine za mu gani a Muwatta kalmar rada'atul kabir. Shin babban mutum idan ya sha nonon mace ta juye ta koma mahaifiyarsa ta shayarwa? To sai wata mata ta ɗauki wannan fiƙihun, yana na a cikin Muwaɗɗa. Mijinta ya yi aure, ya yi amarya, sai ta je ta tatso nononta, sai ta je ta ba amaryar. Ya zo zai shiga ɗakin amarya, ta ce dakata, ni wace ce? Ice matata ce. Ta ce to na shayar da amarya, yanzu ta zama 'yata. Haka haramun ne ka taɓa 'yar matarka ta shayarwa. Da haka daga nan sai ya tafi fatawa wajen sahabbai. Ya je wa sahabbai fatawa, kun ji wani kuma makirci na mata. Na yi amarya, na gama shirin komai, zan shiga ɗakin amarya, ashe ta ba amaryar nono. Sai suka ce ai rada'atul kabir ta shafi mai mas'ala irin ta Salim ne, ba kowane babba ba ne. Sai idan yaro ya taso a gida, ya girma a gida, kuma lokaci yayi da za a hana shi shiga gidan, to sai in matar tana buƙatar ta ci gaba da hulɗa da shi, to sai ta ba shi nono. Akwai malamin da ya taɓa ɗaukan wannan matsalar, sai ya zama yana da rashin lafiya, kullum sai an masa allura. Sai aka tura wata nas ta dinga yi masa allura. Sai ya ce wa yarsa ta tatso nono ta ba nas ɗin. Yarsa aka je aka tatso nonon yarsa aka ba nas ɗin ta sha. Sai ce to daga yau nas ɗin nan ta zama ‘yata ta shayarwa, da haka za ta iya zuwa ko da wani lokaci ta tsira min allura, dan ta zama haramun a gare shi, tunda ta riga ta zama kamar yarsa ce ta haihuwa, yarsa ta shayarwa. Kaga fiqihun rada'atul kabir shine mazhaban Nana Aisha. A mazhaban Nana Aisha, ko yanzu kuke wasa da matarka sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha matarka ta juye daga matarka ta koma baba ka, yanzu sai ka durƙusa ka ce baba ina kwana. Mazhaban Nana Aisha. Amma duk ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su karɓi wannan mazhabar ta rada'atul kabir ba. Da haka Sheikhul Islam yake cewa mas'alar Salim mas'ala ce da take khas ga Salim da kuma mai halin irin na Salim. Kun ga duk waɗannan ƙadayar haka aka dinga warware su, saboda haka aka zo aka samu abin a cinkushe, haka ake zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya yana gyara mutane, yana gyara mutane sallallahu alaihi wasallam. To shine kuma wani jaraba, bayan shi ya sake ta, sai kuma ya zama aka ce a tura shi shine ɗan aiken kuma saƙon aurenta. Falamma qada zaidun min hawa taran, kaga sun rabu kenan, zawwajinaka. Shi yasa an ta tashi sai ta ce wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kadai ce Allah ya ɗauro aure na daga sama, kowace iyalanta suka ɗaura aurenta, amma ni aure na Allah ne waliyina. Zawwajnakaha. Ka wannan kalma daɗi take. Allah ya ce ni na ɗaura auren, ni ne maɗaurin aurenta. Zawwajnakaha, sai ce likai la yakuna alal mu'mina harajun, dan kada wani ya ƙara shiga wata damuwa. Fi azwaji adiyaihim, wajen auren matar ɗan da ba kai ka haife shi ba. Iza qadaw minhunna wa tara, in sun sake su. To kana amru la maf'ula. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, a ce ba babanku ba ne, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ce manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Asbaha biha arusan, annabi ya waye gari cikin angwanci. Fada alƙauma, sai gayyaci jama'a, fa asabu min at-ta'ami, suka zo suka yi nab da abinci. Thumma kharaju, sai suka fita. Wa baqiya rahadun inda nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi zaman su a gidan. Kai an gayyace ka walima an ci abinci, kamata ya ka fita, sai suka yi zaman su. Ta za a yi? Shi kuma annabi zai ce kai ku tashi ku fita ba. Annabi baya haka. Yastahayi minkum, inna zalikum kana yu'zun nabiyya fa yastahayi minkum. Zaman ku a cikin gidansa yana damunsa, amma ba zai iya cewa ku tashi ba sallallahu alaihi wasallam. To ya aka bari ku ji wata dabara da aka yi ko waɗanda suke zaunan sa fito. Fa'adalul muksa, suka daɗe a zaune. Faqama fa kharaja, Sai annabi ya tashi ya fita. Wa kharajtu, ni ma sai na bi shi, likai yakhruju, dan su ga mun fita su biyo mu, sai suka yi zaman su. Yanzu kana zaune a gida kaga mai gida ya fita, ya kamata ya kai ma ka tashi ka ce to shikenan, na ga kowa, bari mu dan fita daga waje. Ka fita, sai suka yi zaman su. Ana ce ni ma na bi shi, mai gida ya fita amma su baki sun ci gaba da zama a gida, su ko ba a so a ce su tashi. Fama sha fama shaitu ma'ahu, ya tafi na tafi tare da shi, hatta ja'a atbata hujrata Aisha, sai da ya zo ƙofar dokin ɗakin Nana Aisha. Sun mazanna annahum kharaju, sai ɗauka sun fita. Faraja'a, sai ya dawo, wa raja'atu ma'ahu, ni ma na dawo da shi. Hatta da khala ala Zainab, ya shiga wajen Zainab, fa izahum julusu, sai ya same su dai a zaune. Faraja'a wa raja'atu hatta balaga atbata hujrata Aisha wa dhanna annahum kharaju, faraja'a wa raja'atu fa izahum qad kharaju. Sai da aka yi so uku sannan suka lura ta mai gidan nan fa ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, wani sako yake ba mu, ya kamata mu tashi haka. Fadaraba Nabi sallallahu alaihi wasallam baini wa bainahu sitra, sai annabi ya sha tsari tsakanina da shi, wa unzila hijabu, daga nan sai aka saukar da hijabi. Shine ayat da tace ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'ansina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah ce daga yau in za ku tambayi matan annabi wani abu, ku daina kutsawa cikin gida, ku dinga tambayan su ta bayan hijabi. A hijabi ya sauka kenan, min wara'i hijab. Zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. Kun ga a sa hijabin nan, Allah ya ce ya fi tsarki ga zukatanku ku sahabbai da zukatansu su matan annabi. Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallah. Allah ya ce bai kamata ku cuci annabi ba, bai kamata ku bata masa rai ba. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kada kuma wani yayi tunanin ko har abada zai auri matan annabi. Wato auren annabi da matansa na har abada ne. Wannan ayat ta ce wala tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ko ba ka jin larabci, ai ka san kalma abadan. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi, kuma Allah ce min ba'dihi, bayan ya wuce. Duk wata mace a duniya in mijinta ya mutu takaba take, amma banda matar annabi, su kaɗai ne ba sa takaba. So da takaba ana yi ne don in an gama ai aure. To su kuma Allah ta'ala ya ce matansa ne a duniya, matansa ne a lahira. To Allah ta'ala ce kakku yi ma tunanin auren matan annabi. To kun ga asalin saukar hijabi kenan, da shiga ka gayyaci mutane su shigo har cikin ciki har ɗaki. Muna yara duk mun ga waɗannan al'adun kafin sunna ta ƙarfi. Haka idan aka yi angwanci, tun daga ranar Litinin ake fara angwanci, Talata a ɗaukan amarya, sannan kuma Laraba a yi alibidi, ran Alhamis a kamun ango. Haka za a zaunar da ango, a zo ana fesa mata turare, ana shafa masa lalle, shine an sa shi a lalle. Mata ne fa za su zo, 'yan uwanka mata zo suna cuɗa maka lalle a jikinka, wata ta cuɗa ma a ciki, wata a baya, wata a hammata, wata a ƙafafuwa, cuccuɗa mutum a feffesa mata turare. Kamun ango kenan, dama an yi kamun amarya. Ran Alhamis kuma sai a yi ajo, ku taru a fili, ku zazzauna a kujera, ku sha shaddojinku na irin wancan zamanin. A zo kuma dangin ka da dangin su zo ana he wannan a saka a ango, a jihun ango, kaza a saka a jihun ango, in ji wanci. Kuna gama kuma sai 'yan mata su zo su ci kwalarku. Ina kuɗin fura? Ha? Kuɗin fura. Sai kun biya kuɗin fura sannan a saka muku ango. Daga nan kuma washe gari ran Asabar sai a je a yi me ake kiransa? Siyan baki. Siyan bakin naka samari za su shiga cikin gidan har cikin ɗaki har kan gado a kamo amarya, ana ta kokawa, mutum yana zaune. A ɗauko kwananta a buɗe, mai kuɗi ana sakawa ne ya ba da kaza, a rubuta ne ya kaza, abokai su tara mutum kuɗi. Sannan a yi wasa da amarya da ango, sai a fito a ba su. Lahadi kuma da safe sai a tafi ajo, sai ango ya ci kwalliya ya fito, sai a zagaya gidajen dangi a yi musu gaisuwa, Ai ta kwabo da babur a zazzagaya a gaishe da yan uwa da dangi. Yanzu waɗannan ina suke? Amfanin ilimi kenan, duk ya tafi wannan. Sai wasu al'adun na Turawa kuma da suka faɗo suka fi wannan muni. Haka wannan hadisi yana nuna mana rashin halaccin zama a gidan mutum sai ya maka izini. Sannan na biyu, idan mai gida ya ji cewa kun cika masa gida kuma kun daɗe, to ku lura da fuskarsa in kuna da hankali, ku lura kuma da in ya fara hamma, ya fara mimmiƙewa, to sai ku ce to ko tafiya za mu yi sai gobe ne, a bari sai gobe. Ka gani, mai hankali yake gane wannan, amma wawa sai an fito ƙururu an ce masa da Allah ko za a fita daga waje. Sannan kuma ya nuna mana darajar masu ilimi, yadda suke gane ishara. Sannan kuma ya nuna mana halaccin shirya walima a gida, ka gayyaci keɓantattun abokanka su zo a ci abinci. Sannan kuma ya nuna mana ladabin ziyara, da kuma idan mutum ya san abu ya ce to ni na sani. Babul auratu thalas, babu mai magana akan wasu lokuta guda uku da ba a shiga gida ko da babarka ce a gidan da babanka, kakka shiga musu a lokaci. Wannan babin ƙalubale ne gare mu Ahlus sunna, domin mafi yawa zaka ga aya hijabi ba ta aiki a mafi yawa a gidajenmu. Kaga mutum yana ta sunna kullum da ƙoƙarin zuwa wajen karatu, ƙoƙarin halartar darasi, tauhidi, faɗa da bid'a, amma an kashe gidansa sai ka tarar ba tsari. Matarsa bata ma san duk karatun da ake ba, duk tafiyar nan da ake ba da matarsa ake ba, shi kaɗai yake ta tafiyarsa. Gidansa kaga a hautsi na 'ya'yansa kaga ba kyan gani. To wannan al'aura guda ukun sai ka reni 'ya'yanka da matanka da abokanka da masu shigan maka gida, cewa ko da kai ka haifi yaro a waɗannan lokuta ya kamata ya baka ka shakata. Salasu auratin lakum. Ko dama Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum. Ya ku masu imani, waɗanda kuka mallaki damansu, wato ku yanginku da bayinku, su nemi izininku. Allah ce su nemi izininku. Wallazina lam yablughul hulma minkum, da kuma yaran da ba su kai mafarki ba a cikinku, ƴaƴanku, su ma su nemi izini. Thalatha marrati, a lokuta uku. Yaushe ne? Min qabali salatil fajri, kafin ai sallah asuba. Kafin sallah asuba. Kaga ai mai gida lokacin yana cikin gida, watakila ma zindir yake, ko daga shi sai kayan bacci, ko? Wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da lokacin da kuke kwabe kayanku saboda zafin rana, tsakiyar rana kenan, wajen 12 rana. Wa min ba'di salatil isha, da bayan an yi sallar isha, kaka shiga wa mutum gida a lokuta uku nan. Kenan lokacin biyu a haɗe suke, bayan isha zuwa sallar asuba. Kenan dare gaba ɗaya daga isha har zuwa sallar asuba kaka shiga wa mutum gida. Haka da tsakar rana kaka shiga masa gida. Wancan lokacin zafin rana ake, mutum zai dan rage kaya ya huta. Mata za ga duk sun ciccire kayansu mai nauyi, sun bar mara nauyi a jikinsu. Wasu ma ɗaurin ƙirji suka yi a lokacin, ba fatala ba komai, suna shan iska. To da wani gidan za ga a ƙuntace ke ga yawa, to dole sai an rage kaya don a ɗan samu iska. Wani ma ba inda iska za ta shigo. Ka iyayen mu Allah ya musu saka musu da alheri, sun sha wahalar zama. Kullum na shiga gidanmu na ga yadda yake yanzu, na ga yadda aka zauna shekara da shekaru a ciki, ba ruwansu ko bayan Allah. Ba su damu da zuwa unguwa ba, ba su damu da fita ba, wannan zafin za mai musu jiki. Yanzu a ga mace ga AC, ga fanka, ga waya, amma ta ce maka wai za ta unguwa. Akan zuwa unguwar na mafi yawa ake rabuwa. Salasu auratin lakum. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب عن ثعلبة بن أبي مالك القرظي أنه ركب إلى عبد الله بن سويد. يا هو أبن هوا يا جي غورن عبد الله بن سويد، أخي بني حارثة بن الحارث، dan uwansu ne. Yas'aluhu anil aurati thalath, da Allah ce thalasu auratin lakum, shine ya je tambaya. Wa kana ya amalu bihinna, ya kasance da ya ji karatu sai je ya aikata. Fa qala ma turidu, me kake nufi? Fa qultu uridu an amala bihinna, so nake ka gaya min wannan thalasu auratin lakum in je in kiyaye a gidana.
Faƙala iza wada'tu thiyabi min adh-dhahirati, ya ce to ni dai idan na cire tufafi na saboda zafin rana, lam yadkhul alayya ahadun min ahli balagal huluma illa bi izni. Komai kankantan yaro in dai ya kai mafarki, to ba zan yadda ya shigo min a wannan lokacin ba sai ya nemi izini na. Sai ka kwankwasa, assalamu alaikum baba, in shigo? Ce kai koma, sai an jima. Amma kawai kaga yaro ya faɗo, wasu ba sa yansu wannan training din. Sai kaga yaro kana ta ƙoƙarin ka ja mayafinka maza maza ka lulluɓe, zai faɗo. Amma idan uwa ta san garka ba mahaifi, to ba yaron da zai shiga eriyar baba ka faɗa, ai baka isa ba, ka gane kuranka kuwa. So da idan baban mutum ta shiga wajen babansa ba zai bi ta ba, sai tsaya daga waje. To amma yanzu sai ka ga yaro sai danno muku. To sai an gyara wannan tarbiyyar. Illa an ada'uwahu, sai in ni nace zo, ba za ka kuma ka ce ya zo ba sai ka shirya. Fazalika iznuhu, wannan shine izinin. Na biyu, wala iza tsala alfajaru, haka idan alfajir ya keto, wata harrakan nasu, mutane suka fara motsi, suka fara tafiya, hatta tusallar salatu, har sai an yi sallah, wannan lokacin yara ba sa shigo min gida. Wala iza sallaitul isha'a, haka bayan sallar isha to na sallami kowa, wa wada'atu thiyabi, na kwance tufafi na zan yi bacci, hatta anama sai na yi bacci, bana barin kowa ya shigo min gida a waɗannan lokuta. Wasu na gan ka sa doka a gidanka kamar ka zama bature, sai a ce ai shi bature ne, in ba ce masa kai zaka zo ba sai ma ka zo ya ki sauraron ka. Ba bature ba ne, koyawa annabi ce sallallahu alaihi wasallam. To nan za mu tsaya.